Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Gaza na ci gaba da shiga mawuyacin hali a daidai lokacin da duniya ta karkata game da yaƙin Amurka da Iran. Na'am, abin da ya fi ɗaukar hankali a yanzu shine yaƙin Amurka da Iran. Kusan an wayi gari a yau, kusan mafi yawan ƙasashen musulmai waɗanda suka raja kan abin da yake faruwa ga Falasɗinawa sun mayar da lamarin Falasɗinawa kamar ƙaramin abu.
Na muminai ba zai tafi a banza ba. Su Sheikh Ahmad Yasin, su Yahya Sinwar da su Ismail Haniya da dukkanin waɗanda aka rinka karkashe su, jinin su ba zai tafi a banza ba. Baitul Maqdis an ƙwace ta, ta yi kusan shekara 100 a hannun Kiristoci, suka ƙwace ta daga hannun daular musulunci. Amma Allah maɗaukakin sarki ya ba da nasara, Salahuddin al-Ayyubi ya zo ya ƙwato ta daga hannun kafirai, ya zamanto ta dawo hannun musulmi. A cikin tsawon shekarun nan fa, shekara 100 ne kawai Ƙudus ta yi ba a hannun musulmi ba. Sai kuma yanzu da 'yan Zionist suka zo, dududu shekara su nawa? Shekara 80. Shekara, afwan, ba ma su kai shekara 80 ba, ga 1945 zuwa yanzu a shekara 60, shekara kusan 70 iyakan shekarunsu kenan. Suna tsammanin sun gama mallake duniya. To Allah ya ce inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Jinin da ake zubarwa na muminai ba zai tafi a banza ba. Su Sheikh Ahmad Yasin, su Yahya Sinwar da su Ismail Haniya da dukkanin waɗanda aka rinka karkashe su, jinin su ba zai tafi a banza ba. Allah zai ba da nasara a kansu. Kai kanka in ka ga abin da Netanyahu ya yi, ka san wannan Allah ba zai ƙyale shi ba. Sunnar Allah haka take. Abubuwan da suka yi na zubar da jinin ƙanana-ƙananan yara da mata da kai hari ga asibitoci, mutane suna kan gadon tiyata a karkashe su, su shiga su karkashe su, ba wai a aiko bam da yake makaho bai gansu ba, suna ganin su ana musu tiyata su karkashe su. Wannan abin, wannan zaluncin da suka yi, Allah maɗaukakin sarki ba zai ƙyale ba. Domin Allah maɗaukakin sarki sarki ne mai gaskiya. Gaskiyarsa shine ya ɗauki haƙƙi daga mai wato wanda ya zalunci, Allah ya maganinsa. To kuma muna zai faranta mana rai mu ga Allah maɗaukakin sarki ya yi maganinsu muna da rai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa yashfi sudura qaumin mu'minin, ya warkar da zukatan mu'minai, wato su ji daɗin cewar waɗanda suka yi kama karya Allah ya karya su. To amma ko a bayan ranmu mun san alƙawarin Allah gaskiya ne.
Ko da yake ta yiwu yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi tun a watan Oktoba na shekarar 2025, mutane sun ɗauka cewa yaƙin ya dakata kenan, ba san cewa Isra'ila na ci gaba da zaluntar Falasɗinawa ba. Adadin mutanen da Isra'ila ta kashe bayan yarjejeniyar tsagaita wuta a cikin karya alkawari da saba yarjejeniya da Isra'ila ta yi daidai sama da 250, kusan ya tafi kusan sau 300. Ta kashe Falasɗinawa sama da mutum 800 zuwa yanzu, sun doshi mutum 1,000. Kamar da Isra'ila ɗin ta raunata sama da mutum 2,000 zuwa yanzu. Ta rusa wasu cibiyoyi duk da yake an tsagaita wuta, ta kashe mutane, tana kuma ci gaba da mamayar yankuna na Falasɗinawa tun bayan da Isra'ila ɗin ta ƙara sanya wato shuɗin, wato me ake cewa, ruwan orange line, kamar ruwan lemo, kalan lemo, ya za a ce rawaya ne ko me? Rawaya shine green line ko? To shi kuma wannan ruwan lemo, inda Isra'ila ɗin ta shelanta hakan a matsayin wato wai ta yi haka ne da nufin wato ba da damar shigar da kayayyakin agaji ga Falasɗina. Wannan abin yana cikin abubuwan da suka ɗauki hankali ake ci gaba da tattauna a halin yanzu. A shirin da ya gabata a jiya mun tattauna game da ƙin amincewar Hamas na su ajiye makamai, wanda hakan ya fusata Isra'ila. Isra'ila ɗin ta lashe takobin komawa yaƙi kwana-kwanan nan, wanda hakan ya janyo majalisar yaƙi ta Isra'ila ko majalisar Isra'ila ta yi shirin zantawa ko ganawa ta musamman, sai dai Netanyahu ya rusa wannan zama, inda ya ce za su tattauna ƙananan shawarwari. A taƙaice dai akwai zama da yawa kana. A cikin wannan shirin za mu ɗan faɗaɗa bayani game da abin da suka wakana a zaman da abin da ya biyo baya. Kamar da gabanin haka, za mu fara tattaunawa game da wani abu na izgili da Itamar Ben Gvir, Itamar Ben Gvir, ministan yaƙi na Isra'ila, ministan tsaron Isra'ila. In ka so ka kira shi da suna ministan yaƙi, tunda Amerika ta canza ma'aikatar tsaro daga suna ma'aikatar tsaro zuwa ma'aikatar yaƙi, to za ka iya kira ministocinsu da ministocin yaƙi, saboda Isra'ila sansanin sojin Amurka ne kawai a Gabas ta Tsakiya, kamar da muka sha faɗa. Da haka ministan yaƙi, me yasa Trump ya maida ma'aikatar tsaron Amurka ta kowa ma'aikatar yaƙi? Don yawa duniya barazana cewa Amurka ta zo ne don ta yaƙi a ƙarƙashin gwamnatinsa, sannan don ya nuna cewa suna nasara a cikin abin da suke, duk da yake yaƙin da ya jefa Amerika babu abin da ya janyo Amerika sai zai tattalin arziki. Wannan ne yasa Trump ya samu kuma baya da kaso mafi tsoka na magoya baya. 'Yan Republican matasa, 'yan ƙasa da shekaru 50 da su suke yin sa, sun dawo da kaso mai tsoka ba sa yin sa. 'Yan 50 abin da ya sama da kaso mai tsoka ba sa yin sa. Kusan yanzu a hasashen da aka yi, Trump ya rasa goyon baya Amerika da kaso mafi tsoka. Kusan kullum bakin jininsa karuwa yake saboda matsalar da ya jefa Amerika ta yaƙe-yaƙe, wanda aka babu abin da yake janyo Amerika sai zai tattalin arziki da ƙara zubewa idan duniya. To amma dai suna ɗaukar yaƙi a matsayin wata hanya da za su yi wa duniya barazana ta musu biyayya. Da haka ministan yaƙin Isra'ila ko ministan tsaron Isra'ila, Itamar Ben Gvir, ya yi wani izgili ga Falasɗina wanda ya janyo damuwa sosai. Ben Gvir ya yi birthday, ina ji shekaran jiya ne ya yi birthday, tsakanin jiya da jiya, shekaran jiya ya yi birthday da cikarsa shekaru 50 a duniya. Wannan birthday ɗin da ya yi, ku duba shi ga ɓotari yadda duk wannan girman nasa, gashi furfura ma ta bebe shi, amma kuma duka bai fi shekaru 50 ba. Wannan ya nuna cewa ba rayuwar farin ciki suke ba. Yanda furfura ta bebe shi ba wani daɗi ke ji ba, domin in ka duba Ben Gvir zaka zaci ya shekara 60 ɗin nan ko ma sama da haka, amma sai yanzu yake cika shekara 50, in dai ba rage shekarun yayi ba. Sai yanzu yake shekara 50. Saboda me? An rayu cikin baƙin ciki, an rayu cikin hassada, an rayu cikin ƙyashi da wato ƙeta ta bala'i. Wannan yasa baya iya bacci mai daɗi. Baƙin cikinsa ɗaya a duniya shine gaba wani Palestine yana yau a ban ƙasa. Baƙin cikinsa ya juya ya farka ya ji an ce ga wasu al'umma wasu Falastinawa a kusa da su, tare da cewa yankin nan na Falastinawa ne. So Yahudawan nan zuwa suka yi a matsayin baƙi, a matsayin 'yan gudun hijira, amma yanzu wai maganar da ake su amince a kafa ƙasar Falastinu. Ƙasar ka ce an rusa ta, an kekketa ta, an kashe ku, an ƙwace muku gidaje, an kawo baƙi, an dasa muku, an tsagi kaso mafi tsoka an ba su, an ce ƙasar su ce. Sannan yanzu ko ake magana ma wai a kila wakala kuke, wai a kila wakala kuke, wai amma amince ƙasar ku ƙasa ce ko ba ƙasa ba ce? Shin akwai zaluncin da aka yi sama da wannan? A shakka wannan abu ne da Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale ba. Wani irin izgili ne Itamar Ben Gvir yayi? Shine lokacin birthday ɗinsa sai ya zo da cake, cake ɗin da Turawa suke yankawa idan ana bikin murnar haihuwar mutum, sai a kawo cake sai a wani yanka. To nan cake na shiririta da ake yankawa, shi da ya tashi nasa akan yi hoton love haka, heart haka, ko a yi hoton wani abu can na friendship da sauransu, ko wani abu na mukami. Shi ba wannan yi ba. Da ya tashi sai ya hoton igiyar rataye mutane irin ta kotu, irin igiyar da ake rataye mutane idan an yanke musu hukuncin kisa, kawai ita yasa. An yi tambayoyi game da dalilin da yasa Itamar Ben Gvir ya saka wannan igiya. Abin da amsa ta fito shine yana nuna wa duniya a fili tsohuwar aƙidarsa ta goyon bayan kashe Falasɗina ga baki ɗaya, musamman waɗanda ke hannunsu a prison. Tun a baya Itamar Ben Gvir an sha kaɗa ƙuri'a akan a majalisa, ya kawo wani motion cewa yana da ƙudurin a kashe duk wani Bafalastini da ke hannunsu, yayin da 'yan majalisu na Isra'ila da suka yi watsi da hakan. Ministan, musamman shugaban sojoji, ya nuna cewa kashe waɗannan fursunoni na Falasɗina zai ƙara janyo rikicin da ba a taɓa yin irinsa ba, wanda zai ƙara ba da tangarɗa ga kasancewar Isra'ila a Gabas ta Tsakiya. Suka tashi baran-baran saboda me? Ba su amince ba, shi kuma ya dage akan wannan, kuma ya samu magoya baya. Wato Itamar bin Gvir da shi da Katz, Israel Katz, waɗannan mutum biyun su ne mafi sharrin Yahudawa da suke tsananin adawa da ƙiya da Falastinawa. Duk kashe-kashen da ana yi a Gaza da shawarwarinsu, su ne mafi keta in ka cire Netanyahu. Bayan Netanyahu ba wanda ya kasa sharri. Kai in kai ta wani juyin ma suna nema su fi Netanyahu sharri, saboda sun sha ɓatawa da shi akan wani sulhu da aka ce za a yi. Bari ku ji irin abubuwan da Itamar yi. Itamar bin Gvir ba wai ra'ayin kashe Falastinawa a kashe farsunoni ba, duka fararen hula ma na da ra'ayin a kashe su. Domin na ɗaya dai, duk wata mamaya da ake a Gaza, sojojin Isra'ila su yi kisan kiyashi ga fararen hula, fitowa yake na manna, yana nuna jin daɗi, yana nuna duniya cewa suna da haƙƙin su hakan, kare kansu suke yi. Har rawa yake yana nuna jin daɗinsa ga abin da ya faru.
Itamar Ben Gvir shine wanda bai taɓa amincewa da wata yarjejeniyar sulhu ba. Duk wata yarjejeniya ta tsagaita wuta sai ya nuna baya so. Kaga yana goyon bayan me? Kisan kiyashi ga Falastinawa. Itamar Ben Gvir shine wanda kullun yake ziga Netanyahu akan a ci gaba da ƙwace yankunan Falastinawa. Shine wanda yake jagorantar sojoji su je yammacin gabar kogin Jordan a ainihin tarsasawa Falastinawa su matsa tilas a ƙara cin tazara a yammacin gabar kogin Jordan. Shine wanda ya fi kowa mummunan ƙuduri na sai ya ƙwace birnin wannan masallacin Aqsa. Sau nawa Ben Gvir ya jagoranci runduna suka kutsa cikin masallacin Aqsa, yana nuna duniya cewa su suke da haƙƙi da wajen, ba musulmai ba, saboda tsananin ƙiyayya. Daga cikin abin da Ben Gvir yayi shine kira ga a bawa kowane Bayahude damar ya mallaki bindiga don su yaƙi Falastinawa. Ba iya sojoji ba, har da fararen hula don su yaƙi Falastinawa, amma yana cewa da nufin su kare kai. Shin wa yake kai musu hari? Har-haren da ake kai musu a cikin ƙasar su ai ana yi ne da makami linzami. Shin bindiga za ta harbo makami linzami ne? A'a, ba komai yake nufi ba sai dan a ba kowane Bayahude makami na Isra'ila, dan in ya hango ba Falastini da inda yake, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, kawai harbe shi. To wannan buƙatar tasa bata samu shiga ba. To saboda haka mutum ne da yake da tsananin keta, ba abin mamaki ba ne dan ya saka wato me ake cewa shi wannan kek nasa mai hoton igiyar rataya wacce take ta kotu, wacce take nuna alamar an yanke wani hukuncin kisa. Ba komai yake nufi ba sama da goyon bayan tsohuwar aƙidarsa na a kashe fursunonin Falasɗinawa da suke hannunsu, wanda su kansu 'yan siyasar Isra'ila suna jin tsoron hakan saboda sun san abin da hakan ka iya janyowa. Duniya ta kalli abin da ya yi a matsayin keta haƙƙin ɗan adam da izgili ga wanzo wasu mutane a ban ƙasa. Domin hatta a dokokin Turai ba sa ganin kashe kai, kashe mutum, hatta kama mayaka a filin daga ba sa ganin kashe su, ko da sun kashe sojojinsu a filin daga, a matsayin maslaha, haka suke gani. Da haka Ben Gvir ga abin da ya nan, ba shakka wannan ya isa ya zama darasi ga Falastinawa, ya zama darasi ga Larabawan Gabas ta Tsakiya cewa akwai wato Yahuda wannan suna da tsatsauran ra'ayi game da su. Mutanen da hatta a wajen birthday, wajen fa murna ne, waje ne da mutum yake manta da komai a lokacin yana yin murna, yana biki, amma shi babu abin da yake ransa sai baƙin ciki ga Falastinawa, fatan ganin bayan Falastinawa. Wannan shine kawai abin da yake a ransa. Allah Ubangiji ya kyauta. Kai tsaye bari mu shiga batu na topic ɗin wanda shine jigon shirin, shine muhimmin abu na biyu, shine yaya zaman abubuwa suka kasance tsakanin Hamas da Isra'ila, ko in ce wakilai na zaman lafiya da wakilai na Hamas. Zama ne aka yi a Egypt, a birnin Alkahira, inda wakilan zaman lafiya waɗanda sun haɗa da na Turkiya da na Masar da sauransu da na Qatar ina zato, suka je suka haɗu a Egypt da wakilan Hamas, aka zauna a birnin Alkahira, wanda a halin yanzu tattaunawa na ci gaba da gudana. Sai dai an tashi kamar da muka yi muku shiri a jiya ba tare da an cimma wata matsaya ba. Saboda me? Isra'ila ta bujuro da wasu buƙatu yayin da Hamas ta ƙi yarda ta ɗaga a tafi mataki na gaba. Wani irin buƙatu ne? Isra'ila na son Hamas su ajiye makamai, su fito su shelanta ajiye makamansu masu linzami, su je ajiye makamai. Idan sun yi haka, to a lokacin Isra'ila za ta ainihin aiwatar da shirin janye sojojinta daga Gaza. Sannan tare da haka Isra'ila na cewa ko da mun janye sojojinmu daga Gaza, ba za mu janye Green Line da muka saka ba, ma'ana gurin da suka ƙwace wa Falastinawa a mamaya bayan harin 7 ga watan Oktoba, wanda mun riga mun sa muku map mun nuna muku. Bari mu ƙara maimaita muku ku gani. A kamar da kuke gani a nan, nan gaba ɗaya faɗin Gaza ne. In kuka duba wannan yankin mai kalar toka, abin da ya baya Gaza ce. To inda bakin layi ya tsaya, iya nan ne iyakar Gaza. To daga bakin layin nan inda na taɓa muku ɗan nan, abin da ya gaba zuwa wannan layin ruwan ɗorawan nan, yellow line ɗin nan, shine gurin da Isra'ila ta mamaya daga 7 ga watan Oktoba. To bayan nan Isra'ila ta dawo, wanda daga lokacin zuwa nan ta ci kaso kusan 50 da ta ci kaso kusan nawa? 53 tun a wannan lokacin, kaso 53, yayin da ainihin wato Falasɗina abin da rage musu shine kaso nawa kenan? An cire 53 cikin 100, kaga kasance suna da kaso nawa? 47 kenan. Kaso 47 ya rage musu. To ko zan fa yan kwanakin nan sai Isra'ila a watan da ya gabata, watan March, sai ta bawo hukumomin agaji, kamar da muka faɗa wancan shirin, ta ba wanda ya gabata ba, wanda da ya gabata akan wannan batun, ta ba su ta sabo taswira, ta sake sanya sabon layi inda za a sa orange line a gaban green line, ba don komai ba, a gaban yellow line, ba don komai ba sai don ƙara faɗaɗa mamaya, a ƙara cin tazara. Da aka ba hukumomin agaji kuma ba a sanar da Falasɗinawa ba sai a ƙarshen April, wanda hakan yana nufin an jefa Falasɗinawa cikin hatsari don a riƙa kashe su. Tunda an ba hukumomin agaji, duk wanda aka gani a gurin za a harbe shi, a ci to ai an sa dokar ta ɓaci a wajen, An sa takunkumi, me kaka gurin? Sai a kashe mutum ko a raunata mutum. Aka zo aka ta kashe Falasɗina, aka jefa su a fargaba ba tare sun san dalili ba, sai daga baya ta bayyana cewa wai Isra'ila ta ɗan ƙara matso da iyaka ne. Wannan fa shine zaluncin da aka yi. To wannan ɗan kasan da ta ƙara ya ci fa kaso 11 yanzu halin da ake ciki. Ya ci kaso 11. In ka haɗa da ta ci kaso 40 da 53, ta ƙara kaso 11, kaga kenan 53 ga 11 nawa kenan? Ya kama 69 kenan. Ya kama 67, 8 kenan ko 68. 11 ga 53 kaga zai baka ainihin wato 64. 11 ga 53 zai baka 64 kenan. Babu abin da rage masa sai kaso 36. Da haka yanzu abin da rage a Falasɗina ɗan tsokun guri da ya fi 36 cikin 100 na Gaza ba. Kaso mafi tsoka Isra'ila ta mamaye. Wannan yana cikin abin da ya janyo saɓani a yayin wannan tattaunawa, kamar da kakaki na Hamas. Kakaki, ko sanin bambanci tsakanin kakakin Batal al-Qassam shine wanda ake laƙabi da Abu Ubaida, bayan Huzaifa Khalid yanzu ga wani ya zo an sa masa. To akwai kuma kakaki na ƙungiyar Hamas gaba ɗaya. To kakaki na ƙungiyar Hamas gaba ɗaya shine Hazim Qasim. Ya halarci wannan tattaunawa. Anadolu, kamfanin Delta wani Anadolu ya tattauna da shi. Ya faɗi yadda abubuwa suka wakana. Daga cikin abin da ya faɗa shine Isra'ila ta dage sai sun ajiye makamai, su kuma sun yarda su ajiye makamai. Isra'ila ta dage ko da za ta janye soji bayan Hamas sun janye makamai, amma ba za ta janye wannan layuka ba, za ta ci gaba da riƙe iko da wajen, ya kasance wannan kaso 36 kaɗai a cikin Falasɗinawa za su rayu, wanda an tsuke su. Kuma da can Isra'ila ai ta yi ƙarya cewa ta ƙara kaso 11 ne inda ta ƙara wannan Orange Line, wai da nufin samun sauƙin shiga musu da kayayyakin agaji. To yanzu gashi abin ya fito fili. Isra'ila tana so ta taƙaice Falasɗina a cikin kaso 36 nan, yayin da ta mamaye 67 da 4. A taƙaice dai su ake Falasɗina ba su da iko, ba su da wani yanci a Gaza. To wannan buƙatar da Isra'ila ta kawo, Hamas sun ce babu batun ajiye makamai. Abu ɗaya ne za su ajiye makamai, sharaɗi biyu ne. Sharaɗi uku. Sharaɗi na farko shine wato Isra'ila ta janye sojojinta gaba ɗaya daga yankunan da ta mamaye. Gaba ɗaya duk wani yanki da Isra'ila ta mamaye cikin kaso 50 da 64 nan ta ɗaga musu, Gaza ta dawo yadda take daga farkon ta har ƙarshen ta. Ya zama wato yankin Falasɗinawa na Falasɗinawa ne. Sharaɗi na biyu bayan janye sojoji, ta janye sojojinta, sharaɗi na biyu shine janye wannan green line ɗin, ta janye iyakarta, ta maida ita yadda take, a ban musu iyakarsu. Kun ga sharaɗi biyu kenan. Sai kuma sharaɗi na uku shine tabbatar da kafa ƙasar Falasɗinu. Tabbatar da kafa ƙasar Falasɗinu, a tabbatarwa da Hamas wannan lamunin, domin suna cewa makaman Hamas, kamar da Isra'ila, kamar da Hazim Qasim ya faɗa, ta nuna sai sun aje makamai, sun tabbatar cewa makamansu ba nasu ba ne, makamansu na al'ummarsu ne. Yana da alaƙa da yancin cin gashin kai na Falasɗinawa, yana da alaƙa da kafa ƙasar Falasɗinu. Don haka buƙatar su ajiye makamai ba wajen Isra'ila ba ne, wajen al'ummar Falasɗinawa ne. Magana ce ta su tattauna da Falasɗinawa me yafi zame masa maslaha. To ƙungiyoyin Falasɗinu da yawa ba su magoyi bayan a ce dole sai Hamas sun ajiye makamai ba kafin Isra'ila ta janye, saboda abin da ya tabbata suka sani shine daga ranar da Hamas suka ajiye makamai zama Isra'ila ba wanda take tsoro, to za ta zo ta riƙa kora Falasɗinawa ne. Babu wani zaman lafiya da za a kawo. Shirye-shiryen Trump da aka dage sai an aiwatar da su, wanda akan haka ne ake ta wannan tattaunawar, yaudara ce tsaba ba a ciki. Suna aji, me yasa Iran ta yarda da su? Duk wani shiri da Amurka ta kawo na barazana, za a kaza in ba a kaza ba, shin Iran ta jinye da mashiga, ta cire takunkumin da ta kakuba mashigar Hormuz? Shin Iran ta jinye da ƙudurinta na nukiliya daidai da suke buƙata? Ta miƙa tataccen uranium ɗinta, ko ka ta miƙa makamanta masu linzami? Saboda ta san so ake araba ta da makami a kashe ta. Makamin suke tsoro, in an saki makamin za su dawo su kisan kiyashi, za su dawo su yi sama da abin da suka yi a baya. Wannan shi ya janyo ba a samu cin matsaya ba. Kafin yaɗa labaran Isra'ila na taya ta cewa majiyoyi na soji sun ce suna nan suna shirin komawa yaƙi Gaza a halin yanzu, yayin da Hamas suka ce suna nan su kuma akan bakansu, babu batun ajiye makami sai da wannan dalilin. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan me yake nunawa? Wannan yana nuna mana matsin lambar da wato Isra'ila take yi na latsi ga Hamas. Idan Hamas suka yi taushi suka miƙa wuya, to ko da sun ce za su ajiye makamai, wataƙila za a murƙushe su ne da ƙarfi, saboda sun nuna cewa ba su da wani tanadi. Da haka Isra'ila da ta latsa ta ji cewa sun yi tauri, wannan ya nuna masa cewa tabbas Hamas na nan da shirin su, ba a lalata su kamar yadda ake zato ba. Domin inda sun rasa komai, kawai hanyoyin rayuwa suke nema, su za su amince da kowace buƙata. Za su amince da kowace buƙata. Daga ciki akwai buƙatar da aka bujuro da ita na cewa su fice su bar Gaza, duk za su iya amincewa da wannan. Amma dai sun ki amincewa, sun kawo sharaɗin da yake da alaƙa da maslaha Falasɗina. Saboda Hamas suna ganin ma su bi wannan ra'ayin a yanzu ai ya lalata duk wata tafiya da suka yi a baya. Me amfanin su shiga cikin wannan rikici, a rusa biranen su, a kashe mutanen su, a lalata farin cikin su, a lalata kayayyakin more rayuwarsu, kuma ƙarshe ta buƙatar Isra'ila? Me amfanin haka? Da haka dole ne wannan yaƙi suna so su yayi tasiri, Shine Isra'ila ta janye daga mamayar da ta yi tun ba iya mamayar da ta yi bayan harin 7 ga watan Oktoba, akwai guraren da ta mamaya fa kafin nan. Ta daɗe tana cin tazara, ta daɗe tana cin tazara. Yaushe ne ta iyakance su a wannan gurin? Ai da kullum take cin tazara har ta kai ga tana ƙara ƙwace, tana ta ƙoƙarin cin tazara a yammacin gaɓar kogin Jordan. Sau take ta mamaye yankin gaba ɗaya. Daga ta gama da su, kai tsaye za ta koma kan Jordan, Syria, duk sai ta yi ƙoƙari ta haɗe su. Tana so ta kafa wato me ake cewa the Great Isra'ila, the Greater Israel, wato babbar Isra'ila, al-Isra'ilul Kubra, babbar Isra'ila wacce ta haɗe waɗannan ƙasashe, sai ya zamanto an sake dawo da ƙasar Sham, amma ba ƙasar Sham ta musulmai ba, ƙasar Yahudawa mai suna Isra'ila. Wannan shine mafarkin su. To saboda haka Palestina sun san duk wani shiri da ake yi. Kyautuwa su samu goyon baya daga ƙasashen Laraba, amma ina, shiru kake ji. Ko da yake ƙasashen Laraba ba sa goyon bayan abin da Isra'ila take kawo, amma kamata su yi mata matsin lamba na diplomasiya, na kasuwanci, dan Isra'ila din ta yi baya cikin abin da take, domin samun guri ne yasa take ci gaba da wato aikata waɗannan abubuwa. Sannan daga cikin abin da aka fahimta shine Hamas suna nan da ƙarfin su. To kuma menene, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ainihin taimaki Falastinawa, ya kare su daga sharrin masu sharri, kuma dukkan wani azzalumi da yake ganin cewa zai ta zalunci ya sani cewa lokaci Allah ya bashi. Idan lokaci ya cika, ba shakka Ubangiji zai nuna musu shine Ubangiji, ba su ke da iko ba. Duka ƙarfi na Allah ne, mulki na Allah ne. Duk wanda Allah ya ba dama, ya bashi ne dan ya jarabe shi, dan ya ga me zai aikata. Dan idan Allah ya zo sakamako, ba zai ce shi da kansa ba zai ce an zalunce shi ba, sai da ya ce wato ya zalunci kansa. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.